الله الرحمن الرحيم. الحمد لله ولي الصالحين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا وشفينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا جماعة المسلمين. Muna miƙa godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala tare da yin salatu ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Yau muna Lahadi, 5 ga watan Zulhajji. Ko? Zulhajji ne ko na ko Zulhijja? Ban ji ba? Ok, Zulhijja ne. Duk ɗaya ne? A ƙarya ne. Duk biyu ne. Zulhajji ko Zulhijja? Zulhajji ake cewa, a ce kuma Zulhijja. Kun gane karatun? In za a sa zi sai zama to hijja, Zulhijja. An fahimci wannan karatu? Shi kuma mai zu Zulhajji. An gane? Allah ya sa mu dace. A 5 ga watan Zulhajji, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na da shekara 1438 ko kuma 27 ko ga watan August ya 2017. Idan ba manta ba, muna farkon Suratul Nur har yanzu ko? Mun tsaya kan aya ta 2 ne. Ko mun ce bayanin ma ba su kare baran nan ko? Lokacin ne ya cin mana. So, kamar yadda na faɗi tun farkon surar, ba za mu iya duka bayanai akan sura nan ba. Sai dai abin da ya samu dai sai a yi. Ma la yudraku kullah, la yutraku jullah. Amma sura ce mai bayanai da yawan gaske. An gane karatun? So malam zai ƙara karanta aya ta 2, mu yi da bayani akan ta, sannan mu biyo sauran ayoyi insha Allah ta'ala. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الزانية والزاني فاجلدوا كل واحد منهما 100 جلدة ولا تأخذكم بهما رأفة في دين الله إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر وليشهد عذابهما طائفة من المؤمنين. الزاني لا ينكح إلا زانية أو مشركة، والزانية لا ينكحها إلا زان أو مشرك، وحرم ذلك على المؤمنين.
Allah ya ce, azzaniyatu, mazinaciya mace, wa zani, da mazinaci namiji, fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda, kowanne cikin su ku yi masa bulala 100. Mun yi bayani sosai akan wannan ko? Wala ta'khudhukum bihima ra'fatun fi dinillah, kada tausayin su ya kama ku a cikin me? Cikin hukuncin Allah. Shine ma'ana fi dinillah, mun bayani sosai ran nan. In kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir, in har kun imani da Allah da ranar ƙarshe. To yana jin da muka da aka cimma lokaci wajen tafsirin. Sai Allah ce, wala shahada azabahuma ta'ifatun minal mu'minin. A samu wasu jama'a cikin mu'minai su shaidi azaba da za musu. Sai Allah ya kira haddi da za a wa mazinata din da sunan azaba, domin ai ba a ma azaba sai kai laifi. Su da za a masu bulala laifi suka ko ba laifi suka yi ba? Shi yasa Allah sai kira shi da azaba. An fahimci na karatu? Kada ka ɗauka na magana azaban lahira ne, tunda ce wallahi shahad, a samu shaidu su halarta. Su waye ake son su zo? Ta'ifatu minal mu'minin.
Wa'ansu daga cikin mu'minai. Shi yasa malaman mu suka ce Allah bai ce ta'ifatun minal muslimina ba, sai ce ta'ifatun minal mu'minina, domin waɗanda ake son su halarci tsayar da haddin, to ana son lallai lallai a samu bayin Allah da ƙwarai cikin su, ba wanda su ma sun dace da haddin ba. An gane karatun? Su ma sun ce musu haddin. A'a, ko da na sami wannan ce magaran, to a da ya samu an su da cin mu'minai wanda su bayin Allah ne na ƙwarai. Kalmar ta'ifa sai ta ba malaman tafsiri aiki. Mutum nawa ake buƙata ya zamanto dole yana halarce idan za a yanke hukuncin zina ga mazinata? Imam Mujahid, almajin Abdullahi da Abbas, sai ce daga mutum ɗaya har zuwa miliyan ma duk sun yi. Ma'ana ko da mutum ɗaya aka samu ya zo ya tsaya aka yi musu bulala a gabansa, to an cika ka'idan Allah, an bi umarnin Allah. An fahimci wannan? Imam Muhammad bin Shihab az-Zuhri, malamin Imam Malik, ya ce a mutum biyu ne. Don menene? A mafi ƙarancin shaida a musulunci biyu ne yayi. Ina ma na fahimci wannan. Imam Malik bin Anas rahimahullahu ta'ala ya ce a mutum huɗu, dole a samu mutum huɗu, domin shaidun da za su tabbatar cewa an yi zinin mutum nawa ne? To shaidun tabbatar da haddin ma sai an samu mutum huɗu. An fahimci wannan karatu? Kowa dai ya kawo bayaninsa, amma zance mafi inganci da dan Allah shine ko da mutum ɗaya ne an cika ka'idan Allah. Domin kalmar ta'ifa a larabci na tashi da kan mutum ɗaya ne da nasin Qur'ani ba. Suratul Hujurat na cewa wa in ta'ifatani min al-mu'minina menene fa aslihu. Idan wa'ansu ta'ifa guda biyu cikin mu'mine suke yaƙi juna suke faɗa, ku yi sulhu tsakaninsu. To ko duk malaman tafsiri sun ittifaqi an sokar da ayan nan ne akan rikicin da wasu mutane guda biyu suka yi. Mutane biyu ne, amma sai Allah ya ce musu ta'ifatani minal mu'minina. Ashe kenan waɗancan mutane biyu da aka saukar da wancan aya ta Hujurat a kansu, kowanne cikin su sunansa me? Ta'ifa. An gane? Bayan nan suratul Tauba da ta ce wala in sa'altum la yaquluna inna ma kunna nakhudhu qul abillahi wa ayatihi menene la ta'taduru kar kafartum ba'da imanikum. Sai ce me? An ta'ifatin minkum nu'adhib ta'ifatan bi annahum kanu mujrimin. Aka ce asalin kissar ka kuma sun wajen masu kasat a tafsirin Tauba, ai mutane guda biyu da suka yi laifin, amma sai Allah ce in nafu an ta'ifat, ko in mun yafe wata ta'ifa to nu'adhib ta'ifatan, wata ta'ifa din kuma za mu mata azaba domin su dama masu laifi ne. Sai ya kira mutanen guda biyu kowane cikinsu da su menene? Ta'ifa. An gane karatun? Saboda haka wannan shine zance mafi inganci insha Allah ta'ala. Ya ka zo tsaye da haddin nan, ko da mutum da ya ka samu inda mumini ne, ta cika ka'idan Allah. Amma sai aka samu musulmi ɗaya ba mumini ba, an gane, to ba cika ka'ida ba. Sai aka samu musulmai guda 100 amma ba mumini guda, ba cika ka'ida ba. Kuna fahimta karatun? Dan Allah ya wala shad azabahuma ta'ifatun minal mu'minin. To me hikimar cewa a zo a masa hukunci a gaban mutane, a ce dole sai akwai mutane zai hukuncin? Sai malaman tafsir suka ce dalilai ne guda biyu. Na farko dai, su da suka yi zina a kunyatar da su, da za su yi zinan ba sun ya ɓoye ba ne ba, to shikenan sai a yi masu terere a duniya su gane cewa abin da suka yi a ɓoye to Allah ya bayyana shi. An fahimci wannan? Kaga sun kunyata. Sa'annan na biyu aka ce domin ya zamanto hizina ga saura, wa'azi ga sauran mutane, da kai wani fa ya ci wuya ɗan nan 100 aka yi masa. An fahimci na karatu? Wannan shine hikimar. Hikima ta uku ji wasu da cin malamai kuma ba su da yawa, suka ce domin waɗanda suka halarci ainihin haddin su nemo musu gafara wajen Allah. An gane karatun? Ta ce wane Allah Allah ya yi mashi. An fahimci na karatu? Ce na cikin hikimar. Allah ya sa cika da imani. To waɗannan ayoyi guda biyu, na farko suratul Nur da aya ta 1 da ta 2 ɗin nan, suna shafe ayoyi guda biyu a suratul Nisa'i. An gane? Waɗannan sun tada aikin waɗancan, waɗancan sun zamanto mansuhai, waɗannan sun zamanto menene? Nasihai.
Waɗanne da suke shafewa? Menene? Wallati yatina fahishatan min nisaikum fastashidu alaihinna arba'atan minkum fa in shahidu famsikuhunna fil buyuti hatta yatawaffahunna al-mautu aw yaj'ala Allahu lahunna walladhani fa'dhuhuma hu to sai ya kuma wa aslaha fa'aridu dami. To kaji waɗancan ayoyin su cewa suke aka kan mutum ya zina da shaidu, mata ne ko maza, idan matan ne a kulle su cikin gidaje har su mutu, hatta ta wafa hunnal mutu aw yaj'al Allahu lahunna sabila, sai a kulle cikin gida ba su fita har su mutu, ko kuma Allah ya ba da mafita. Shi yasa da Allah ya saukar da wannan aya mun faɗi ran nan, sai manzo Allah shi ala qad ja'ala Allahu lahunna sabila. Eh, Allah ya ba da mafita kuwa, ba kulle a cikin gida kuma yanzu sai bugu da bulala 100, ko kuma mutum ya taba aure a jefe shi. So wancan hukuncin na suratul nisa'i ta zama to mansuhiya tun da aka saukar da waɗannan ayoyin guda biyu. Maganin kulle a cikin gida ko ma ga mutum baka magana duk bata taso ba, a ga hukuncin da Allah ya zauna. An gane karatun? Allah ya sa mu dace. Sai Allah ya ce azani la yankihu illa zaniyatan aw mushrika. Mazinaci namiji ba zai aure ba face mazinaciya aw mushrika ko kuma mushrika kafara. Wazaniyatu mazinaciya kuma la yankihuha ba mai aurenta illa zanin, sai dai mazinaci aw mushrik ko kuma mushriki. Wa hurima dhalika alal mu'minin, an haramta wannan ga mu'mini. An gane karatun? Mazinaci namiji la yankihu, kada a kuskura bai aure kowa illa menene? Zaniya, sai dai mazinaciya. Don menene? Alkhabithatu wal khabithuna wat tayyibatu wat tayyibuna. To kaji ƙwarya ta bi ƙwarya. An fashe na karatu? Duk inda mutum ya zo yana fajiri, tantirin matsiyacin mazinaci, kuna sane kuka ɗauki ɗiyar shi kuka bashi, kun ci amana Allah, kun ci amana wannan ɗiyar, haramun ne. Ayo magana kuɗi yake ko mulkin sa ba. An fashe na karatu? Haramun ne, ba za a bashi ba, sai dai in ya riga ya tuba daga zina, an tabbatar yanzu ya riga ya tuba, tun ka hukuncin Allah ya kaka shi ya tuba, kuma tuban kowa ya tabbatar da wannan, to attabu min dhanb kamar la dhanba lahu. Domin wani ya za tambayi Abdullahi da Abbasin, ya ce masa akwai wata mata muna hulɗar arziki da ita tun cikin jahiliya. Abin da yake nufi suna dajiro da ita. An fashe da karatu? Eh, abokiyar hulɗar shi ce, ba wai cinikai ake ba. Amma yanzu na tuba, ita ma ta tuba, na iya aurenta? Sharaf sai ana zama ke shi a'a, azzani la yankihu illa zaniyata aw mushrikatan wa zaniyatu la yankihu illa zani aw mushrik wa hurima zalika lil mu'minin. Allah ba zai ce ka tamba malam ba ka tuba, eh ta tuba ko ka aure ta, fa alayya ithmu zalik. In har an ji alƙiyama an ce laifi ne, to ni a kama ni da laifin. Ma'ana dan sakan kan ce wasu cewa tabbas ba wani laifi. An mace da karatu da ce to an ji alƙiyama an ce laifi, to ni a kama ni da laifin, dan ya tabbata ga Allah ba laifi. Dan menene? Ai ya riga ya tuba, ita ma ta tuba. Amma wanda bai tuba ba, to idan zai aure to sai da a samun mai mazinaci a uwarsa, ko ya samu mushrika wanda ya ta dama can bata ma yarda da haramcin zanen ba, ta shi kenan sai suka haramta can. An fashe na karatu? Sannan kuma menene wazani, menene wazani ko ita kuma mazinaciya la yanki wa illa zani aw mushrik, kada wanda ya aure ta sai mazinaci ko kuma menene mushriki. Da dama malamai islamiyya ana rabowa wajen ku, mutum ce da Allah ina son wata ƴar saliha saliha haka nan, to sai ka fara tambayar shi, shin shi dan salihi salihin ne shi? In ba ka yi tambayar sa ka sa abinci ko dan wato shi mutumin banza kullum an ce nagari na kowa, mugu ko sai mai shi. Ko tantirin mazinaci bai san yaro mazinaciya.
Za ka lura mutum za ka cikakken ɗan iska ne, har ma yana da lasi na iskanci, amma ya tashi aure sai je nemo saliha. Dan ai shi ma ya sa abin da ke ba mai kyau ne ba. To idan kuka bari aka haɗa mutumin banza da mutum mai kirki, kun cutar da addinin Allah. To da dama iyayen zuwa kallon ba maransu da addinin ka yi. Kana da kaya ƙasa, ba zina ba, ko liwaɗi kake, ba matsala. Wata ma in ta kawo ƙara gidansu cewa mijinta fa ita fa ta tabbata fa bin mata yake, a ce to ina ruwanki, ke rasa ci ne, ke rasa sha, a'a ka ga mai yarinya wanda ba ta san arziki ba, ba wa Allah ba abin da ya haɗe ki, to ke ce mala'ika. Wannan tsabagen fasikanci ne, tsabagen saba addinin Allah ne, ba shi halatta. Imam Ahmad bin Hanbal ya rawaito a cikin musnadinsa hadith Abdullah ibn Amru, wani sahabi ya zai samu na Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya Rasulullah, ina son aure wata mata na ce mata Ummu Mahzul, sannan na karuwa ce ita Ummu Mahzul na garin Madina, amma ta ce ya aure ta, za ta ɗauki nauyin komai. To shi mutum da sahabi ne, ai ba zai koyo sai za ta bi manzon Allah. Inda kai ne ko ta fi karuwa karuwanci, in dai ce za ta aje ma kaya, ai shi alhamdulillah, ai to me to ai bukatan miji aje sallah. Sai za ta bi manzon Allah. Sai manzon Allah ya shiru can sai karanto mai ayan nan: الزاني لا ينكح إلا زانية أو مشركة والزانية لا ينكح إلا زان أو مشرك وحرم ذلك على المؤمنين. Karatun ya ƙare, auren da babu kenan. Imam Tirmidhi shi ma har yato akwai wani babban sahabi ana ce masa Marsad ibn Abu Marsad al-Ghanawi. Shi mutum ne mai sumogan mutane, shi sumoga yake, amma samoga mai samar da lada. Domin yakan samogan mumine ne daga garin Makka ya gudu da su a ɓoye ya kai su Madina. Wannan samoga na ya ta yi albarka, tun da mumina hana su fita. To shi kenan ran nan sun yi da wani mumini a garin Makka zai zo ya sace cikin dare ya tayar shi Madina. To sai aka dace lokacin akwai hasken wata, sai ya laɓaɓo ya laɓaɓo cikin dare ya tsaya jikin wani abin wani danni haka nan. Sai ga wata mata shahararriya aminiyarsa a cikin jahiliya, ana ce mata Inak, karuwa ce mai lasi a garin Makka ita. Sai ta taho. To tunda kuma abokin hulɗarta ne, kuma ga hasken wata nan da nan sai ta gane cewa shi ne. Ta ce Marsad, oh Marsad kai ne? Sai ce ni ne. Ta ce marhaban wa ahlan, barka da zuwa, bid inda na laila, ka zo ka kwana wajen mu da daren nan. Kaga sai a ƙara suna da shekarun baya. Sai ce ya ina kai inna Allah qad harama zina, ke ina Allah ya haramta zina, ai mu musulmai ne yanzu. Ta ce to ne kai yanzu na Allah ne. Sai ta ɗaga murya ta ƙara, mutanen Makka ga me sace muku mutane na kai wajen Muhammadu. Ai kun sai aka hito da wa aka haɗa su ba da shi ba, aka bi shi a guje, aka dinga yana abin da ke gudun ya da ɗanin wani ɗin nan da ya suka dinga zubewa a hanya. Ƙarshe mutum takwas su ne ba su gaji ba suna bin shi. Da ya gano cewa takwas ɗin nan ba za su kama shi, kawai sai ya shiga wani kogon dutse. Da suka zo suka duba suka duba ba su gan shi ba. Ina yi wani ce wallahi ni fitsari ma nake ji, billahi lazi gudun nan ya sa ina jin fitsari. Wannan ce ni ma wallahi fitsarin nake ji. Ashe ba kai kaɗai ne ba, dukkan su sai suka tsaya bakin kogon dutsen da yake ciki yana kallon su ba su ganin shi. Kowa yana fitsari yana gangarawa jikin shi yana gani, amma su ba su ganin shi. Suka juya suka koma. Shi kuma suna komawa tun da ma ƙwararren su moga ne bai wuce Madina ba, sai da ya dawo ya ɗauki mutumin shi. Ya zo ya ɗauki shi Ya kai shi har Madina. To shi ne sai yake ce manzo Allah, ya Rasulullah, na iya auren Inaq? Manzo Allah ya shiru. Ya ƙara maimaita, manzo Allah ya shiru. Ya ƙara faɗi na uku. Manzo Allah ce kai Marsad, Allah ya ce azzani la yankihu illa zanita aw mushrika wa zani la yankihu illa zani aw mushrik wa hurima dhalika lil mu'minin. Kaga duk waɗannan kadiyoyin suna tabbatar mana cewa da nassin Alqur'ani da nassin hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam haramun ne ka aure fasika. Dan da yawa cikin ku kala ke ɗaukar ku. Ka tabbatar yarinya lalatatta ce ba shakka kai, ana ɗaukata ana ajewa, amma tun da akwai kala sai ce to ai ba komai, wai sai ma mutum ya ce ma wai mallam ai kaga wannan jihadi ne ko? Shi zai baka fatawa. Eh mallam kaga wannan jihadi ne, tun da aka aure sai ta daina zina. Ko ya kace mallam, wato jira yake kawai kace mai eh ka sa sam. Abin da zai ƙara haramta ma auren irin wannan hadisin Abdullahi dan Umar, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce thalathatun la yanzuru Allahu ilayhim yawm al-qiyamah wa la yukallimuhum. Mutane uku Allah ko kallonsu da idan rahama bai ranar kiyama ko bai magana da su. Manzon Allah ce al-aq li walidayhi, wanda ke saba wa iyayensa. Duk mai saba wa iyayensa, ba sallah kake ba ko tarewa zaka gindin Ka'aba, ba ka babu rahama Allah gobe kiyama. Sa'annan na biyu, manzo Allah ce al-mar'atu al-mutarajjila al-mutashabbihatu bir rijal, macen da take siffantuwa da siffan maza. An fice da karatu ko wajen kayan sawa ko wajen magana, ba halittar ta bace ba, a'a da gangan kawai ita ma namiji ce, ita ma ta shiga cikin wannan. Na uku, the youth, mara kishi. In ba mara kishi ba waye ya san mace mazinaciya ce zai kwashe ta je zai aure ta? An san mara kishi ko? To kaga ya tabbatar ma cewa auren wanda take fasika zai haramta ma samun rahmar Allah. Bayan wannan, kan fa ka ɗauka sai wanda ya aure mazinaciya ka shiga cikin addayusu ba, a'a, har da kai da zaka yarda kowane katin banza ya zai shiga wajen matarka, wai kun yi aya tare, wai tare suka aya tun 1962. Saboda haka ya sai saka mai matar shi su ta hira ba da yin sunanka, da yin sunanka da kai da rahama Allah sabon da Allah sai dan ka tuba. Allah kare mu da kariyarsa. To shine Allah ce wa hurima zalika lil mu'minin, an haramta wannan ga ainihin bayan Allah mu'mini. Wallazina yarmuna.
والذين يرمون المحصنات ثم لم يأتوا بأربعة شهداء فاجلدوهم 80 جلدة، فاجلدوهم 80 جلدة ولا تقبلوا لهم شهادة أبدا وأولئك هم الفاسقون. إلا الذين تابوا من بعد ذلك وأصلحوا فإن الله غفور رحيم.
Allah ya ce wallazina yarmuna al-muhsanati, waɗanda suke jifan mata masu kamun kai, thumma lam ya'tu bi arba'ati shuhada, sa'annan ba zo da shaidu guda huɗu ba, fajliduhum 80 jadda, to ku musu bulala 80 su ma. Waɗancan ba 100 ne ba, to wannan su ma rage musu 20 ya kuma 80. Wala taqbalu lahum shahadatan abadan, kada ku kara karɓar shaidar su har abada, har tashin alƙiyama. Wa ulaika humul fasiqun, waɗannan su ne fasikai, su ne fasikai na haƙiƙa. Illa allazina tabu min ba'di zalika, sai dai wanda suka tuba bayan nan, wa aslahu, suka gyara aikin su, to fa inna Allaha gafurun rahim, Allah mai gafara ne mai jin kai ne. Nan ma akwai bayanai masu yawan gaske, sai dai mu yadda za mu iya kawai. Allah ya ce wallazina yarmuna al-muhsana, waɗanda suke jifan mata masu kamun kai. Arramyu na nufin jifa ne da dutse ko harbi da mashi, ko a jefi mutum da mashi haka nan, ko kuma harba kibiya. To amma nan ana maganan Kai wa mace ƙazafi ka ce ta yi zina. Sai Allah ya amfani da kalmar ramyu, domin yadda za a jefi mutum da mashi ya cuce shi, ya cutar da shi, a jefe shi da dutse ya cutu, haka idan ka jefe shi da sharrin zina ma haka zai cutu. Kisa Allah ma dai kamar ramyu jifa a nan wurin. Ina ba ta fahimci wannan. Sai ce to masu jifan mata masu kamun kansu. Muhsana a Alƙur'ani na zuwa da ma'anoni guda uku ne, kuma duka ma'anonin suna cikin ayoyi guda biyu masu bin juna cikin suratul Nisa'i. Da Allah ya ambaci matan da ya haramta a aure su, hurrimat alaikum ummahatukum wa banatukum, ai je ƙarshe shi wa antum ma'u bayna ukhtayn illa ma qad salafa, sai ce inna Allah menene kana gafurur rahima ko daidai kan izihi, sai ce wal muhsanatu minan nisa'i illa ma malakat aymanukum. Cikin matan da aka haramta muku da matan da suke da aure, an gane muhsanatu minan nisa'i a wannan ayar, matan da suke da aure haramun ne gare ka, illa ma malakat aymanukum, sai dai idan kila an yaƙi ne aka kamo ku yangu sai aka samu tana da aure, to tunda bai wace yanzu in ta istibra'i tana halatta gare ka. Kaga a nan kan izifi sai zama to a nan musana ana nufin mace mai aure, kaga ba kamar nan ba. To idan ka wuce wannan ayar da ke bai da ita zai baka ma'ana ta biyu da ta uku. Sai ce wa man lam yastati qawlan minkum minkum qawla an yaki al muhsanati al mu'minati fa mimma malakat aymanukum min fatayatikum al mu'mina. Fasara ta biyu sai da zo ya ce wanda bai da kuɗi cikin ku ya auri ƴaƴa mata mu'minai, musanatul mu'mina, na kuma musana nufin ƴaƴa ba bayi ba. Sai ce to fa mimma malakat aymanukum min fatayatikum mu'mina, to ku auri bayi masu imani. Kaga sai baka fassarar musana da menene ƴaƴa ba bayi ba. Na fata mace wannan. Sai ce fa mimma malakat menene aymanukum min fatayatikum menene bi imanikum ba'dukum min ba'di fankihuhunna bi idhni ahlihinna wa atuhunna ujurahunna. Sai ce me kuma musanatin ghaira musafihatin. Fasara ta uku sai dago, in za ku aura ku auri masu kamun kai. Kaga da karatu yanzu farkon izihi masu aure musana, aya mai biyowa musana ƴaƴa ba bayi ba, ƙarshen ayar kuma masu kamun kai da menene ghaira musafihatin ba mazanata ba. To wancan fassarar musana ta uku din to ita ce nan ma. An gane karatun? Kuma ita ce ta suratul Ma'ida, al-yawma uhilla lakum tayyibat wa ta'amul ladhina utul kitaba wa ta'amukum wal muhsanatu menene wal muhsanatu min alladhina utul kitaba min qablikum. An fashe wannan karatu ana nufin masu kamun kai. To sai aka samu mutum sai ya jefi mace wadda ke da kamun kai. Ashe idan ba mai kamun kai bace ba aka jefe ta da kazafin zina, hukuncin bulala 80 babu shi. An gane? Dama tana yawo haka nan a ce na zaki da shi za a yi Fatakwal, ba ta da wacan, ba ta da gani, ba ta dangin uba, ba ta dangin uwa, sai ta je ta yi sati biyu sati uku sai da dawo, sai a kawo ta a jif. Shi ba dan wanta ba, shi ba abin da ya hada shi da ita. Can ma sati biyu sai ina za ta Abuja, sai a dawo da ita da motar minista. To irin wannan idan wani ya jefe ta da zina ba a masa bulala 80, dan ba Musa na bace ba, ana da mai ta'aziri. An fashe in ta kama alƙalin shi ta mai bulala 10 kada kara, shikenan kai ka. An kare karatun? Eh, an sauƙi 70 lan. Shi za Allah ce musana wanda suke jifan mata masu kamun kai da zina, summa lam ya'tu bi arba'ati shuhada, sa'annan mu zo da shaidu guda huɗu ba. Ashe ko da ya ce ta yi zina, in ya zo da shaidu guda huɗu suka tabbatar, hukunci ya tashi kan shi, ba magana bulala kuma yanzu aka shaidu guda huɗu abu ya tabbata kenan. An gane karatun? Sai ce fajliduhum 80 jalda, ku yi masu bulala 80 su masu kasafin kenan. To nan wurin an ce masu jifan mata da cewa sun yi zina, to masu jifan maza da cewa sun yi zina kuma ina tambayo Mutum ne kawai sai ya kalli wani namiji zai ce a wannan ba mazinaci ba, mazinaci a ba shege mazinaci ne a wannan. To shi kuma ma na'am, kun yi shiru kuma shi ma haka ko dan me? An ce Musa na kuma ka ce ga tautanis in maza da mata ai Qur'ani ya ce muhsinina ghayr musafihina, ai caki maganin maza. To ci gaba. Malamai tafsir suka ce duk hukunci ɗaya ne, duk hukunci ɗaya ne. Abin da yasa Allah ya kawo mata nan domin saka fiwa. An ce ido wa kare na su aka fi jifa da maganar zina, kuma da yake zinan ya fi muni a wajen mata. So amma ko namiji ne ka jefe shi da kai mai kazafi da cewa ya zina, kuma ka zo da shaidu guda huɗu ba, to kai ma ku bulala 80. An fahimci wannan karatu? Akwai sharuɗa na abin da zai tabbatar da menene bulala 80 nan. Na farko akwai sharaɗi guda biyu ga kai wanda ka yi magana. Wanda ya ce wance mazinaciya ce, ta akwai sharaɗi guda biyu kafin kuje kansa. Na farko dai ya zama yana da hankali. In ma haka ce wancan mazinaciya ce ba bulala, amma haka shi ne. Na biyu ya zama ya balaga. In bai balaga ba sai a ɗauka wannan shawara ki ne, shi ma saboda shi zinan ne, shi ma ba bulala 80. Sharuɗa guda biyu da suke kan shi kenan shi. Sai abin da ka jehi mutum da shi ɗan. An fashe wannan? Ba duk abin da ka ce mutum ya yi ne za a ma bulala 80 ba. A sai abubuwa guda biyu. Ko dai ka ce ya yi zina, ko ka ce ya yi luwaɗi. An fashe na karatu? Ɗaya kenan, duka su guda biyun ɗaya ne, abu ɗaya ne. Na biyun kuma ko ka ce ɗan shege ne ba halal ba aure aka haife shi ba. An fahimci wannan? To in ba haɗa abubuwan guda biyu ba, to ba abin da zai ja bulala 80. Yana da iya bulala ko 10 ko 20 yadda dai alƙali ya gani. Misali ka ce wani mashayin giya ne, ba maganin bulala 80, sai da mata aziri. An fahimci wannan karatu? Kaga mun samu sharadi biyu akan shi mai kazafin ko? Mun samu sharadi biyu ci abin da za a mutum kazafi a kansa. To sai shi wanda aka kazafin, kafin hukuncin ya tabbata akan wanda ya kazafin, shi kuma sai an samu wanda aka kazafin na farko dai ya zamanto musulmi ne wanda aka kazafin. Na biyu ya zamanto yana da hankali ba mahaukaci ba ne ba wanda aka kazafin kenan. Na uku ya zamanto ya balaga. Na huɗu ya zamanto ɗa ne ba bawa ba. Na biyar kuma ya zamanto tsarkakakke ne daga zina. Ko da yana da wasu zunuban, amma kowa ba da shi da sha'a wannan ya ɓarawo ne, kowa sun ɓarawo ne, amma dai zina kan gaskiya ba wanda ya san shi da wannan. To ko da yana da kowa wasu zunuban, amma can nan ya zama tuli tsarkakakke ne daga zinan. In ba tsarkakakke ba ne ba, kamar can yarin ta ɗazan, to shi ma hukuncin bulala 80 mai zai hau ba. In ka da wannan biyar da wancan huɗu, an samu guda na tara. Waɗannan su ne sharuɗa guda tara na tabbatar da haddin kasafi. Ina ma ta fahimci wannan. To sai malamai suka ce, shin cewa wane mazinaci ne ko ko ya yi zina, ba saɓani akan wannan, mutum za a masa bulala 80. To idan bai fito ƙarara ba kuma ya dai jirwaye ne mai kama da wanka, cewa ne ce kau ai bunsuru kenan mala, ai bai barin ta yi. Imamu Shafi'i da Imamu Abu Hanifa suka ce ba za mai bulala 80 ba, domin ai ba kararai ba, ai ya ji tsoro. Imam Malik ya ce billahi lillahi mai bulala 80. Kuma dalilan Imam Malik sun fi ƙarfi. Imam Malik ya ce ai ko shi Allah da kansa ai akwai zancen da za a yi kamar yabo, amma kuma suka ne, kuma Allah sai ya ɗauke shi a matsayin suka. Suka ce na farko mutanen Maryam mahaifiyar Annabi Isa, a ce suka yi ya ukta Haruna ma kana abuki wa ma kana ummuki, sun ce babanki ba mutumin banza ba ne ba, uwarki ba mazinaciya bace ba. Wannan yabo ne ko suka? A'a, zahiran yabo ne yayi.
Ubanki ba mutumin banza ba ne ba, uwanki ba maza ce ba, ai zahirin suka ce, yabo ne, amma shin yabo suke nihi? Me suke nihi? Ai suna suka ta ne, kuma sai Allah ya ba su hujja sun soke ta din ne. Sai ya ce wa bi kufrihim wa qawlihim ala maryama buhtanan azima. Kaga shi Allah shi ma zancen da ba karar ba ya karɓe shi, ya bashi ma'anar karar din. An fahimci wannan karatu? Saboda haka duk wanda ya ce wane bunsuru ne bai barin ta yi, to bulala 80. Bayan nan suka ce mutanen Annabi Shu'aibu a ce suka a salatu ka ta'amuruka an natruka ma ya'budu aba'una aw an naf'ala fi amwalina ma nasha innaka antal halimur rashid. Innaka wace lalle ka Annabi Yusuf, Annabi Shu'aib halim, lalle kai mai hankali ne, rashid shirye ne. Abin da suke nufi kenan, abin da suke nufi kai wawa ne batacce, amma suka zo da kalmar menene yabo, kuma sai Allah ya karɓi ta matsayin suka ɗin. Sa'annan ‘yan wuta, suratul Dukhan, idan aka ji wa ɗan wuta sun ta sallah ce zuk innaka antal azizul karim, ka ci azaba kai mai babba ne, mai karamci ne, mai daraja ne. Haka Allah ke nufi, wulakantacce ne. To tun da shi Allah da kansa na karɓar jirwaye mai kama da wanka, to duk wanda ya jirwaye mai kama da wanka akan maganar zina, to shi ma ƙararra ne ce hukuncin. An fahimci wannan karatu? To bayan nan mun ce cikin ƙa'idojin wanda za a ƙazafi bulala hakan mutum ya zama musulmi ne ko? To idan ka wa kafiri ƙazafi za a ma bulala 80? Jamhurin malamai suka ce a ba za a bulala 80 ba. Don menene? Yo, don kafiri ya zana akwai abin mamaki ciki ne? Ba mamaki. Shi musulmin da kai mai aka ce ma bulala 80, ai shi ka ci mutuncin shi ne. Amma shi kafiri ba mamaki ma ya ce ma ai yana da 'yan mata guda bakwai, jiya ma da guda uku ya kwana, yana ya faɗin wannan ya ƙarara. So dan ka ce ya zana, wannan ba maganan bulala 80. Sai dai idan akwai kafira wadda take aure da musulmi, mijinta musulmi ne amma ta kafira ce, to sai ka jefe ta cewa ta yi zina, ta ce domin alfarman wadda take aure da shi, domin ka taɓa mutuncinta kuma ya kai ga mutuncin shi kenan, to za a ma haddi. Kuna fahimtar karatun? Allah ka samu dace. To idan mutum yawa ba a kazafi ba, bawa ba dawa, bawa kama kazafi cewa ya zina, ya za a yi da kai? Jamhurin malamai suka ce za a ma bulala 40. Domin ƙa'ida fa idza uhsinna fa in atayna bi fahishatin fa alayhinna nisfu ma alal. An gane karatun? Ce za a ma bulala menene 40 ba 80 ba, domin ai shi ba cikakken mutum ba ne ba. Wa suka ce ba ma komai da za a ma, ce ba komai da za a ma. Ce dalilin su shine ai hadisi ne sahihi a Bukhari da Muslim. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam man kadhafa mamlukahu bizina uqima alaihi al-hadd yawm al-qiyamah. Duk wanda yawa bawansa kazafi da cewa yayi zina, to za a masa haddi gobe al-qiyama. To shi za a mai haddi gobe al-qiyama na wuce babu haddi a duniya kenan. Kuna fata wannan karatun? Kuma insha Allah ta'ala wannan shine zance mafi inganci. An gane karatu? In kawai bawa kazafi babu haddi, amma al-qiyama haddi na jiranka. Dan da a ce akwai haddi a duniya ba magana mace za ma haddi a lahira. Domin hadisan manzon Allah mutawatirai sun tabbata duk abin da aka wuce haddi a kansa a duniya, a lahira kuma ba mai haddi a kansa. An fahimci wannan karatu? Allah ya samu dace. Sai Allah ya ce wala taqbalu lahum menene shahadatan abadan, ba za a kara karɓar shaidar su ba har abada. Wa ulaika humul fasiqun, waɗannan su ne fasikai. To nan ma akwai bayani mai tsawo, amma ba za mu yi ba sai Allah kai mu bayan sallah. Ba don lokacin mu yayi ba, amma kun ga littafai ko? To akwai wasu bayanan ne. Amma na karatu? Eh, shi yasa sai mu bi wala taqbalu lahum shahadata abadan. Shi ma akwai bayani mai tsawo. Don wala kuma fasiquna akwai bayani mai tsawo har ilal ladina tabu. In Allah kai bayan sallah da dan Allah, to sai kuma a dawo a dasa, ma'ana Lahadi ta sama kenan misali. Eh, Lahadi mai zuwa ba ina nan na cikin nama ragona ba? Insha Allah ta'ala. Wa ga cin nama rago ka zo kana ta karatu ne kuma sai Lahadi ta sama insha Allah ta'ala. Allah ya sa mu dace.